Nan ɗin nafs ɗin tafi ƙarfin abu. Saboda haka sai ake sacrifice da abin domin a gina rai, a gina nafsu. An ce shi ma Ahmadinejad ya sai da motar shi 504 ne ko 505 ne, ban san kalanta ba, ya dai sai da ta, ya kai kuɗin gidan marayu. Kage ƙahiriya kenan, ƙahiriya ce tabi'a, yin rauhaniya, ana gina rauhaniya, ana gina ruhi, ruhi ake gina. An lura ne. Sai da Khamenei hafizahullah yana yaban matarsa, yana cewa bai taɓa ganin mata irin ta ba, ko zobe ba ta da shi, ko an ba ta ko mun tsada shi sai ta ba da ta ce a kai gidan marayu, je a yi kaza, je a yi kaza, da sarƙa mai kyau ta zinariya, duk wani hadiya ko sai ta ba da. Kullum kuma tana cikin mihrab din wurin sallar ta tana ibada. To ka gani malam, wani shine qahiriyatun nafs, a sarrafa nafsu din, tunda ai nafsu ita take ta'allaka da abun duniya ko ai take ta'allaka da abun duniya. Shi Usmanu daga Mulla Biramati ran shi ta yi marmarin gasasshiyar kaza, sai yasa aka gaso kaza, sai aka aje, sai ya duka ya ce to cike ke so, fito ki ce kina ci, fito. Da fito ta ce ku ɗauke ba ta ci, ta fasa. To ka gani qahiriyatun nafs. To ka gani malam. To idan ya zama ba wannan abun duniyan cikin ran mutum, sai me zai zauna mahallinsa? Allah. Sai Allah ya mai gurbi. In aka cire wannan sai Allah ya mai gurbin wannan, sai a ƙara samun kusanci da Allah ta'ala. To wa kullu amalin yab'athu ala mithl hadha ta'thir akthar, duk wani aikin da zai sa wannan tasiri da yawa, wa yunajjizu hadhihi al-khidmati ahsan, kuma zartas da wannan hidima bisa fuska kyakkyawa, lakana aswaba, to zai zama yafi kyau. Duk wani aikin da mutum zai samu irin wannan to yafi kyau. Kana aswab wala tarattaba alaihi al-maqsud al-asli, kuma da an samu maqsudi na asali. Me maqsudin asali? Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bi shakalin afdal. Wa kullu shay'in lahu dawrun fi hadha ta'thir, duk wani abin da ke taka rawa wurin wannan tasiri, fa huwa mutakaffilun li sawabil amali, to zai ya lamunce maka samun karbuwar aiki, zai sa aikin ka ya zama ya samu karbuwa. Wannan kenan. Sai ke cewa wa galiban ma yakunu hadha huwa al-miqyas al-afdaliyya, wannan shine ma'aunin da ake gane me yafi mene, wa yafi wane. Afdaliyatul amali, bambancin fifikon aiki. Wa yumkinu an yakuna al-hadith al-ma'ruf, kuma yana yiwa ma wannan hadisin, sanannen hadisin nan da ake da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, afdalul a'mali hamazuha, mafificin aiki wanda yafi tsanani, wanda yafi wahala. Aikin da yafi wahala shi yafi lada ko? Yau me yasa aikin haji ya zama in an je za a dawo ka yo mai waladar ummuhu, mutum zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, ba zunubi ko ɗaya tare da shi, saboda wahalarsa. In an auna da irin tafiyar da ko ƙasa, ana tafiya a kwana zango a tashi nan, a shekarar 3 ba a je ba, a yi noma nan, a yada zango, a yi kasuwa, a ƙarasa ran nan a je, kuma a je a sha rana, a abin nan, a hau ruwa rotsun nan, a kai a kawo, sannan da ƙyar a gama, bayan an fidda rai mutum bai dawowa, sai ran nan a ga ya dawo, sai ya zama kamar ran nan mahaifiyarsa ta haife shi. Ga kuma kashe kuɗi, zai kashe kuɗinsa, ya wahalar da jikinsa, sai ya je ya samu lada. To ka gani, ahamazuha, ahabbul a'mali ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahamazuha, aikin da manzon Allah ya fi so wanda ya fi wahala, shi ya fi akan kansa ko yawwa. Amma dangane da al'ummar safa, Dangane da al'ummarsa aka ce ahabbul amali ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam aisaruha, mafi son aiki wurin manzon Allah wanda yafi sauƙi ga al'umma akan kansa fa ahamazuha, wanda yafi tsauri yafi tsanani shi ne. To saboda haka aikin da yafi wahala shi yafi lada kuma shi yafi tasiri. Mun darajan ta hadal miqyasi, an sa shi ƙarƙashin wannan ma'auni aidan. Wa ba'da tabayyun hadhihi al-muqaddima, bayan mun gabatar da wannan muqaddima, labudda an na'rifa, to kuma dole mu sani bi anna taqwa, ita kuma taqwa tuzakkin nafs, tana tsarkake rai, wa tutahhiruha min ad-danasi, tana tsarkake ta daga datti, wal qadarati, da kazamce kazamce, qadarat kenan. Wannan kenan. Ita kuma taqwa ita ce isma ƙarama. Annabawa da manzanni da ma'asumai su dama tun ran gini turan zane, amma isma ta muminai ita ce taqwa. Isma ko wannan innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Wanda suka yi taqawa, idan al'amarin shaidan ya shafe su, nan da nan za su gane, za su bambance tsakanin abin shaidan da wanda ba na shaidan ba. Tazakkaru, kawai sai su gane ai wannan ko shaidan ne ya burma ni, ai wannan shaidan ne kawai tasiri. Fa idza hum mubsiru, kawai sai ga sun waye, su komai ya fito musu fili. Me yasa? Saboda takawa. Saboda takawa to za su iya gane aikin shaidan da ba na shaidan ba, za su gane aikin da son rai ne da kuma da'a ga Allah ta'ala. Kuma takawa tana kangewa daga sabo, tana hana sabo, takawa na hana sabo. An lura ai da rukunanta daban-daban, cikin rukunanta har da mujahada. Akwai mujahada wadda kullum ake ta karantawa ko? Akwai mujahada, akwai qiyamul laili, akwai azumi, akwai infaki fi sabilillah, akwai zikiri, shine ma jigo kusan. Akwai zikiri, yawan zikiri, akwai abubuwa dai da ga sunan dai da yawan gaske haka. Wanda ne suna iya tunawa yanzu. Mujahadan kuma za ka yi ta ma an karkata, tana da rukunanta. An gane ai. Akwai sahar. Sahar shine karanta bacci, karanta bacci saboda biyayya ga Allah ta'ala. Akwai juwa, yawan azumi kenan. Akwai zikir, akwai halwa, kadaicewa. In kana cikin mutane taqwa zai wahala ta samu, sai ka samu wani lokacin da kake keɓe kanka tsakaninka da Allah, da kai da shi. To nan wayannan su ne suke samar da takawa. Takawa ita kuma in ta haɗu da mujahada, to shikenan sai a samu abin da ake buƙata. Sai mutum ya samu ƴar ƙaramar isma, sai ya riƙa ƙyamar sabo. In ya ga sabo sai hankalinsa ya tashi, in ya tuna sai ya ji ranshi ya ɓaci. In ya tuna sabo sai ya ji hankalinsa ya tashi, in ya ga ana yi sai hankalinsa ya tashi. An lura yi shi ake ce ma takawa. Takawa kenan. To Allah ya sa mu dace. Sai ke cewa wa tab'an idza kanat safhatu an-nafs nasi'a, idan faifai ko shafi na nafsu ta zama nasi'a, mai kyalli, albayadun nasi' fari mai haske, nasi'u kenan, kamar takarda, farar takarda, nasi'a, mai kyalli mai haske, wadda ba wani datti a jikinta. An lura yau. To idan shafin rai ya zama nasi'a, mai haske, wa tahira, tsarkakakkiya, min hujubil ma'asi, daga shamakan sabo, wa kadariha, da gurbatan rai saboda sabo din. Ko bin nan kalla barrana ala qulubihim ma kanu yakasibun. Rayin suka ce, hadisi ya ce rayin shine idan mutum ya sabo sai wani ɗan ɗigo ɗan ƙarami haka ɗis, kamar irin wannan ɗan baƙin ɗigo ɗin nan. Akwai wani abu da muke ce mai wata wada Allah.
Wasu yan dige-dige ga jikin mutum wanda ake haifo shi da su ko yan baƙaƙe, sakamakon ko shan magani ko sakamakon wani abu, sai a ga wannan duk wani jin kamar haka nan ne likitoci kuna cewa haka nan ko sakamakon shan magani sai a ga ɗan ɗigo ko wani tambari ko wani tabo-tabo ko wani abu mai kama da haka. To sai zama sai a jikin rai sai wannan sai ɗigo ɗin haka. Idan mutum ya istighfari sai ya goge, in bai istighfari ba sai ya girma, ya ta ƙara, ya ta ƙara girma, ya ta ƙara girma, ya ta ƙara girma, sai ya mamaye zuciyar duka. In ya mamaye zuciyar duka to bai ƙara jin wa'azi, bai mai tasiri. In an ce ya ji tsoron Allah ma sai ya faɗa. Rana kenan, tsatsa. Abinda suke yau da kullum ya yi musu tsatsa a zuciya. Komi yana hannun mutum ne malam, kusan komi yana hannun mutum ne. Saboda haka Allah ta'ala babbar jarabawa ya ma mutum, sai dai Allah taimaki mutum ya ci. Allah ta'ala ce falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Allah ta'ala bai karkatar da zukatansu ya halakar da su ya batar da su ba sai da suka karkata ta kansu, suka zaɓi abin da suke so su yi suka yi, sai Allah ta'ala ce to ta tafiya. Shine ma'anan wannan. To da ba su yi zaigo ba fa, Allah zai karkatar da su? Zai karkatar. Kaga ashe abin hannun mutum yake. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kuka yi takawa Allah zai sa muku, zai raba muku, zai gane ku gane daidai da ba daidai ba. Idan kuka zama ba ku gane daidai ba ku gane ba daidai ba, me ya faru? Ba ku yi takawa ba. Ashe kaga hannunka abin yake. An lura ai. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Sannan kuma yake cewa bin aminu billahi wa rasuli yutukum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Ku tabbata akan imani da Allah da manzansa, sai ba ku lada guda biyu, kaso biyu. Sannan zai sa muku hasken da za ku riƙa tafiya cikin mutane da shi. Kuna ganin daidai, kuna takawa daidai, kuna komi kun san me ya kamata ku yi. Nuran tamshuna bihi. To idan ba ku da haske fa kuka zama dundun, ba ku san inda kuke sa kafa fa, me ke faruwa? Ba ku yi takawa ba. Ba ku yi takawa ba, ku tabbata akan imanin ku da Allah da manzo ba. Sai Allah ya baku cikin duhu, ku ta tafiya cikin dimuwa, ku ta lalube cikin duhu. An lura da wannan magana. Wai ja'al lakum nuran tamshuna bihi, haka Allah ta'ala ce zai sa muku hasken da za ku riƙa tafiya a doron ƙasa. Kun san abin da kuke, kun san inda kuke aza kafa, ko kun san inda kuke daukewa, kun san haram, kun san halal, kun san daidai, kun san ba daidai ba. Sai kun tabbata kan imani da Allah da manzo, sai ba ku wannan garaɓasa ne. In ku kuka aje Allah da manzo sai ku sai tafiya cikin duhu, ba ku radda za ku gane daidai. Ka gani. Ashe kaga komi hannun mutane yake. In tansurullah ya ce yansurkum wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Allah na taimakon mai taimakonsa. In kaga Allah bai taimake ba, kai ne baka taimake shi ba. Kullum sai ka yi application sai Allah ya sa hannu. Kullum sai ka nuna kana so sai Allah ya ce gashi. Amma haka kawai ba katabus shikenan kawai sai Allah ya ɗauko ya maka. Ai ba zai yi ba ko? Allah ta'ala ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Duniya da lahira kuma haka yake. In ka je lahira kaga abu kai ka yi shi. In kaga ka samu wani abu nan kai ka barta ka kai yunkura. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Ka gani mala. To shine sai ke cewa kanat al a'malu al hasana mu'athira akthar. In ya zamana akwai an kawar da ma'asi yawa. Shi sanya ranar wani cikin matasa da ya magana nan wurin program ɗin da muka yi, ya ce mu ne goyon hijabi. To na ji daɗin wannan magana da ya su ne ma'ana su ba san komai ba, daga cikin hijabi suka fito. Wato su 'ya'yan harka ne, ba su san baya ba, duk ba san inda aka fito, kwama calar da aka duk ba su sani ba, daidai suka sani yanzu. To kaga wannan in aka ɗore akan haka, ai an samu abin da ake buƙata. Don ana buƙata a ɗora yaro, yaro ana ɗora shi ne kan daidai tun yana ƙarami, ya girma da daidai, sai ya zama dattijon daidai. In ya ga ba daidai ba sai ya yi faɗa an kawar da ba daidai ba. Amma in mutum hayayye irin namu, To in daidai din ta bashi haushi sai kuma ba daidai ba. Ka ce ga wata daidai sai ga kai wannan fa ta yi tsauri, sai kuma yi ba daidai ba. Amma shi wannan bai yin ba daidai ba saboda dama daidan ya sani. An lura da wannan magana? To ka gani, saka goyin hijabi abin alfahari ne. To shi ne, to sai na ga ya caza matasan, kuma lalle matasan ya kamata su ɗauki wannan cajin, su ɗauka su goyin hijabi ne. Ba za mu ga sabo hannu tare da su ba sai dai kuskure, ba za mu ga ganganci ba, ba za mu ga wauta ba, ba za mu ga rashin hankali ba, za mu ga rashin da'a ba, ba za mu ga rashin makarimar akhlaqi ba. Saboda me? Saboda su goyin hijabi ne. Su ne al'umma da muke fata dama mu samu. Amma an gani wajen mu ka ai mamaki, dama mu haye muka yi, mu haye muka yi. In aka ga mun aikata to sai a ba mu uzuri, ya ce to mun koma inda muka fito, mun dan dana ko. Amma goyon hijabi zai yi to dama shi bai san komai sai daidai din. To shi ne.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Salli ala Muhammad.
Kanat al-amalu al-hasana mu'athira akthar. Saboda haka yanzu su ayyukan da za su yi musu tasiri ga zuciya yafi namu, yafi namu. Za su yi aiki sai musu tasiri saboda ba san komai sai shi, akan shi suka rayu, akan shi suka girma. Yake cewa abin nan fa inna me yake mai risala ke cewa aw ahalil khairi, sai ce me fa innal quluba haka ne, aw ahalil khairi, wato zuciyar da tafi kiyaye alkhairi ita ce wadda aka taso da ita bata san komai ba sai wannan. A cikin risala wani mai kama da wannan. To shine wannan kenan. Wa isabatu halil hadafil mubtaga adaq, sannan kuma ta dace da hadafin da ake so, al-mubtaga abin da ake nema, hadafin da ake nema mubtaga adaq, to yafi zurfi. Wata tahaqqaqu sirrul kabir, wato haqiqu kai, wato haqiqu sirrul kabir, ta kuma tabbatar da sirrin nan babba lil ibadati na ibada. Akwai sirrul ibadati, akwai sirrul salah wanda Imamu ya rubuta wannan littafi wa sirrul salah. To wannan sirrul salati din dai ko wannan na dan karanta wani abu cikin sa dan in samu ladan larabci karanta, amma ban gane komai ba, ba abin da na gane ciki. Na dai karanta na samu ladan larabci dan kar littafin ya kai ni ƙara na aje shi ban karanta shi. Ya Allah, in mutum yana aje littafi bai karanta yana kai ki ƙara. Ba ku ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Allah ta'ala, mutane na sun ɗauki wannan littafin abin ƙaurace ma, sun ƙauracewa. Saboda alqur'ani zai kai ƙaran mutum wurin Allah ta'ala, saboda ya yi hajaru, ya ƙaurace mu ƙur'ani, bai karanta shi sai ya ga dama. Wani ma daga azumi sai azumi ya kakkaɓe ƙura ya ta tafsiri, in ya gama ya aje sai baɗi Allah ya kai mu. To kar littafin ya kai na ƙara. Shi ya ɗauko na karanta larabcin kawai, na karanta na maida na aje, sai to wannan na ita hakinka. To shi ne. To akwai sirru sala. Tabbas mutum dai in dai ba ahalin karantawa ba ne, ba abin da mutum zai gane a cikin wannan littafin, sai dai karanta saboda ya samu lada kawai shi ke. Asirran sallah, sirrin sallah. To ya ce wata haƙuƙu sirril kabir lil ibadati. Menene sirril kabir lil ibadati? Me sirri babba da ake so ga ibada? Allazi huwa tarwidul janibil maddi lil insan. Riyada, kai riyada janibul madi. Me janibul madi? Gangan jiki. Ka hora gangan jikinka ta inda zai zama shi gangan jikin yana jin daɗin ibada ɗin, ya saba da ibadan kuma ya riƙa yi ba cikin kuma matsawa ko da damuwa ba. An lura ai. Wa qahar malakutihi, a rinjaye ikon da yake da shi shi gangan jikin, ala mulki malakutihi, ala mulkihi, wato malakut ɗinsa, ruhin da ke cikin gangan jikin ya rinjaye mulk, ya rinjaye gaɓaɓun jiki. Wa nufuzul iradatil fa'ila lin nafsi, irada mai aiki a cikin rai ta rinjayi wato ainihin shi wannan gangan jiki din, bi sura afdal, da sura afdal. Fal khashiya min al haqqi subhana, Tsoro daga Allah madaukakin sarki, allati laha tathiru tam, wanda ke da tasiri cikakke fi taqawan nufus, wurin samun takawa a cikin rai, hiya min al-awamili al-kabirati, tana daga cikin manya-manyan abubuwa li islahin nufus, domin gyaran rai. Wa za ta daurin fi isabatul amali, kuma tana taka rawa wurin dacewar aiki, wa husniha, da kyawun ita ayyuka din, wa kamaliha, da kamala ita ayyuka din. Li'anna taqwa, domin ita taqwa, mudafan ila annaha min al-awamil kabira, tana daga cikin manya-manyan abubuwa fi islahi nasurin gyaran rai, takunu za ta kudura fa'ala, kuma tana da wani sirri mai aiki sosai fi tasirin al'amal, a wurin tasirin ayyuka, alqalbiyyati, na cikin zuciya, wal qalibiyya, da na gangan jiki. Alqalbu wal qalibu, zuciya da gangan jiki, shine az-zahiriya lil insan. Wa takunu sababan liqabuliha aidan, kuma taqwa na sa a karɓa aiki, kamar yadda Allah ta'ala ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kaga mutum ya aiki ba a karɓa ba, to kaga ba takawa ke. Kai ba ma wannan ba, shi kansa alqur'ani Allah ta'ala ce hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu takawa. Saboda ka wanda ba yi da takawa ba zai amfana da alqur'ani ba yadda ya kamata. Ta yi ya amfana da karatu, ta yi ya amfana da saurare, ta yi ya amfana da girmama qur'ani, yana girmama shi, yana mutunta shi, duk zai amfana da wannan. Amma amfanin da Allah ke so a amfana, sai masu takawa su ke amfana. Hudan lil muttaqin, su kadai. Duk da ke wata aya can ana ko cikin suratul Nahl ne ko yana cewa hudan wa bushra lil muslimi, hudan shiriya ne kuma bushra albishir ne muslimi ga wanda suka mika wuya. Dan ka ɗauko wannan musulmi ne, wane ne wanda ya sallama? Wanda ya ba Allah komai. Ko to in akwai abin da bai sallama ma Allah a wajen ba, ya tashi daga mai takawa. Ko yawa akwai wani abin da ya zama shi wannan baya kula da shi ko bai ba shi haƙƙinsa, kaga bai shiga cikin masu musallimin ba. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da tsarkakakkiyar zuciya. Wal amilu thani al muhimmu, abu na biyu mai muhimmanci fi isabatul amal, wurin dacewa da ayyuka, li ahdafiha, zuwa ga abin da ake so a cimmawa, wa kamaliha, da kamalanta, wallazi yakunu bi musabatil quwwatil fa'ila, wanda yake kaman shine alquwal fa'ila. Alquwal fa'ila kamar fetur a mota, ko in an zuba fetur ba sai tafiya ba? Yawwa, aka zuba fetur ga injin, ai shikenan kuma quwwal fa'ila kenan, an samu abin da zai tada injin. To kaman haka ne, kama annal khashiya, shi ita ma khashiya haka take, wattaqawal hasila bi masabati shar'i tasiri, ita ko taqawa sharadi ne na samun tasirin aiki. Sharadi ne fa, taqawa sharadi ne. In aka rasa sharadi, an rasa masharudi. Yawwa, in aka rasa sharadi, an rasa masharudi. Cikin sharuɗan tuwo, menene in ba a samu ba an rasa tuwo? Kamar aka samu tukunya, aka samu ruwan zafi, aka samu murhu, aka samu itace da kananzir da ashana, amma ba gari, an rasa sharɗin tuwo. Ko tun aka samu gari, aka samu murhu da wuta da komi, sai aka rasa tukunya. Eh? Ba tuwo, sharaɗin tuwo ya faɗi. To duk aka samu komi da komi sai aka rasa wuta. Tau. Don aka samu wuta da ruwa da gari da komi da komi, aka rasa mai tuka tuwo, sharaɗin cin tuwo ya faɗi. To duk in ka ji an ce sharaɗi, to in an rasa wannan, to an rasa wancan fa. To shine wannan abin da yake magana. Saboda takawa tana daga cikin sharuɗa na tasirin aiki. In aka rasa takawa, aiki ba ya tasiri. To shi ne. Wa fil waqi'i fa huma yab'athani ala tatahirin lil qabil. Ko yawa suna abin nan fil waqi'i, abin da yake zahiri, fahuma da takawa da khashiya suna taimakawa wurin tsarkake karbuwan aiki, lil qabil wato kabulin aiki, wa raf'il lil mani, yana suna ɗauke mawani'u, abin da duke hana a karɓa aiki suna kawar da shi. To hiya niyyatu sadiqa, to sai niyya kyakkyawa ta gaskiya.
Wal iradatil khalisa, da irada tsarkakakkiya, haifu yakunu kamalul ibadati, tun da cikan aiki na ibada, wa naqasiha, da naqasunta, wa sihataha, da ingancinta, wa fasaduha, da bacinta, kulliyan, baki ɗaya, tabi'an laha, tana biye da niyya. Da karɓuwa aiki da cikarsa da bacinsa da kyawansa duka yana ya danganta ga niyya. Shi yasa manzo Allah ya ce niyyatul mu'min khairun min amalihi. Niyya ta fi aiki. Shi yasa mutum yayi niyya bai samu dama ba, sai a rubuta masa yayi, sai a bashi wannan. Niyyatul mu'min khairun. Yawwa. Wa kullama kanat al-ibadatu asfa, duk lokacin da ibadu suka zama tsarkakakku ko suka fi tsarki, mina shirki, daga shirka, wa shaubin niyyati, da binnan shaub. Shaub kamar me za mu ce ma shaub? Gurbata kenan za mu ce. To bari mu ce masa gurbata. Shaubin niyyati, gurbatan niyya. Shaubu shine ka zo da abu ka sa wani abu ciki ya bata shi. Kamar nono a zuba ruwa, aka zo da nono kindirmo sai aka zuba ruwa, shaubu kenan, an gwama misali. Kullama kanat akamala, to duk lokacin da niyya ta tsarkaka daga shirka, to wannan abun zai ba da cikan aiki. Walaysa fil ibadati shay'un zu ahammiya mithl niyya wa khulusiha, ba wani abu a cikin ibada wanda yafi muhimmanci irin niyya da tsarkin niyya din. Li'anna nisbatan niyyati ila al-amali kan nisbatil arwahi ila al-abdani. To fa menene dangantaka tsakanin gangan wannan, tsakanin niyya da aiki? Shine ya ce dangantaka kamar ta ruhi da gangan jiki. In an cire ruhi, me gangan jiki? In an cire niyya shikenan. In niyya ta ɓaci, aiki ya ɓaci. Ana cire ruhi, gangan jiki ya zama gawa. Yau to shine don aka in niyya ta ɓaci, aiki ya tafi shikenan. Aiki ya tafi. To yake cewa kuma wannan nufus ilal ajsadi, ko kuma nafs zuwa ga gangan jiki, har yau maganan ke dindai abu ɗaya ke maimaita. Kama anna ajsama suwar ibadati, kamar yadda yake suran ibada ta gangan jiki, tujadu min khilali maqamil mulki lin nafsi wa jasadiha. Kamar yadda ita kuma ibada ana samun ta ne daga ainihin maqamin mulki lin nafsi wa jasadiha, haɗe da gangan jiki da ruhi su suke samar da ibada a lokaci guda, da ibada da abin nan. To fa ilal ajsadi shikenan. Wata hasulun niyyatu wa ruhul ibada min baɗin nafs. Ina ake samun niyya da ruhin ibada? Yace min baɗin nafs, daga cikin ƙarƙashin rai, a mako a can ƙarƙashi ƙarƙashi, wa maqamul qalbi. Qalba wannan sanobariya ba, wannan ana ce mata as-sanobariya, alqalbu sanobari, ita ce wannan wadda take halba jini, qalbu sanobari kenan. An lura ai da qalbu da aqalu da ruh kusan ma'anarsu guda ne, ma'anarsu guda ne. Wani sirri ne na Allah Maɗaukakin sarki da ya ɗamfara shi da gangan jikin mutum, wanda kuma ba ganin shi ake ba. An lura ai. Amma kuma yana da alaƙa da wannan zuciya da ke halba jini ɗin. To shine wata sulun niyyatu ruhul ibada min ba'din nafsi amaqiha wa maqamul qalb. Wala tuqbalu ibadatun albatta, ba a karɓan ibada sam sam, shine albatta. Inda alhaqqil muta'ali, wurin Allah ta'ala, min duni niyyatin khalisa, ba tare da tsarkakakkiyar niyya ba, ba tare da tsarkakakkiyar niyya ba a karɓa. Illa annaha idza lam takun khalisa min ar-riya'i wa shirki zahiri, in ta zama ita ibada bata tsarkaka daga riya ba da shirka ta zahiri. Wace ce shirka zahiri? Wadda za a yi mutane su gani, shine shirka zahira. Wa huwa riya'ul mazkuru ladal fuqaha, ita ce riyar da malaman fiqh suka yi ittifaqi haka ake riya. Riya kai aiki dan wani ya gani ko ya ji labari. Ridwanullahi ta'ala alaihim. Kanat batila, wannan ibada sunanta babu, ta ɓaci. Wa ghayra mujizziya, bata isu ba, zahira zahiri bata isu ba. Fi mantiqil fiqh, a wajen fiqh haka nan ne malaman fuqaha sun yi ittifaqi akan cewa duk abin da aka yi da dan wani ya ji ko ya gani, wannan abun babu shi.
Wa in lam takun khalisatan min ash-shirki al-batini, idan kuma ta zama na bata zama mai tsarkakakkiya daga shirkul batini ba. Me shirkul batini? Shine buƙata kashin kanka, kai kashin kanka ta cikin zuciya. Ba kana so wani ya gani ba ne, amma cikin zuciyarka akwai wata buƙata da yasa, dalilin da yasa kake yi. An lura? To wa hiwa in kana sahiha, wannan ita sahiha ce, wa mujziya kuma ta yi. Ibada ta zama sahihiya kuma ta yi a zahirin shari'a. Zahirin shari'a ta yi, ba wanda zai ce maka aikinka ya ɓaci. Wal hukumul fiqhi, a fiqhance ta yi, walakin na laysa bi sahiha hasab ba'd shari'a, amma bata yi ba a cikin baɗinin shari'a. Zahirin shari'a ta yi, baɗinin shari'a bata yi ba, bata yi ba. Wal waqi'u wa falsafatul ibada, in an bi hikimar ibada, me hikimar ibada? Shine falsafar ibada, falsafatul ibada. To in aka bi falsafan sai aka ba a cin mata ba, ba a dace da falsafar ibada din ba. Wa gairu maqbula lada dhatil muqaddas, bata samu karbuwa gurin Allah madaukakin sarki. Fala mulazamata baina sihhatil ibada wa qabuliha, sam sam babu dangantaka tsakanin ibada da karɓa. An lura? Ingancin ibada da karɓar ibada lalle babu, ba su da dangantaka. Yanzu idan mutum ya zo ya kabbar sallah ya yi ta yadda aka ce, ga malami ne masa gwaji, yana masa jarabawa, ya buɗe littafin fikihu yana kallo, ya kabbara ya yi sallah ya komi, sai ya sa maka good, ma'ana sallaka ta yi bisa littafi, sallaka ta yi. To amma akwai wannan matsala ɗin, to ta karɓu? Tambaya, in kai sallah daidai a zahirin littafi, to ta karɓu? Yau shi ne mushkila ɗin. Idan kai ibada daidai yadda ake yin ta 100%, to tambaya, an karɓa? To shi ne iskali. Abin da yake so ya magance mana kenan nan wurin. Saboda haka babu mulazama tsakanin inganci da karɓa. In ta yi, ta yi bisa littafi, bisa sharɗin littafi ta yi, amma karɓa fa ta yi akwai wata lalura, akwai wata lalura ta baɗini da ke hana ta karɓu. Kuma shine bayanin da yake mana kenan. Kama ushira ila zalika kathiran, kamar yadda an nuna wannan wurare da yawa fil akhbar wal al ma'thura, daga hadisai da aka rawaito an ahli baiti alaihi salam. Wa ta'riful jami'u lishirk fil ibada, menene ta'arifi wanda zaka ce wannan shine ma'anar ibada, in ka faɗa ba ƙari ba rage, a shamili baki ɗayan su ka faɗi, in ka faɗi magana ɗaya ta isa, likulli martabati ko likulli maratibihi, dukkan maratib ɗin ibada kai mashi ta'arifi guda ya karɓu. Sai Imamu ya ce shine ko na ƙetare eh idkhalu rida ghairil haqqi fil ibada. Wannan shine shirka. To shirka kenan, idkhalu rida ghairil haqqi fil ibada. In aka ce mecece ibada karɓaɓɓiya ko kuma me shirka a cikin ibada, shine idkhalu rida ghairil haqqi fil ibada, ka shigar da yardar wani da ba Allah ba cikin ibada, to ka yi shirka, ka yi shirka. Sawa'un kana rida ghairil haqqi rida nafsihi, shi wannan rida ghairil haqqin taka ce ta kashin kanka, aw gairihi, ko wani kake dan ya gani ko ya sani. Illa annahu idza kana idkhalan li rida ghairi nafsihi, idan ka mutum ya shigar da niyan wani ya gani, shine rida ghairi nafsihi, yardan wani da shi ba shi kashin kansa ba, min nasu cikin mutane, fil ibada, wurin ibada, lakana shirkan zahiriya, to shirka zahira kenan. Wariya an fiqhiyan, sannan kuma ya ce irin wanda malaman fiqh suka ittifaqi akan ta. Wa in kana rida nafsihi, in ko kan kake so ka gamsar, kana shirkan khafiyan, to shirka kenan boyayya, wa badiniyan boyayya, wal ibadatu batila, ibada ta ɓaci baki ɗaya, ba ta kawai, da wancan da wannan duk ba ta. Wala tu'addu bi shay'in lada ahli al-ma'rifa, a wurin arifai ba komai take ba wannan. Wala takunu maqbula lada al-haqq subhanahu, Allah ma bai karɓa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, me ya da zango ne ko mu dan ƙara? Masala yau, to ga misali. Masalan ya ce, misali, man yu'addi lisa'ati rizqihi salatan layli, wanda ke sallar dare dan arzikin sa yalwanta. Kun san akwai hadisin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam wanda ke cewa idan mutum yana sallar dare Allah zai lamunce masa arzikinsa, har ma wani lokaci za a tanadan masa wani kaso mai yawa na arziki, ci wannan daren za a bashi. Sai ya kwana barci, sai Allah ta'ala ce mala'iku ku jinkirta aje wannan, ba yanzu ba. To jin wannan gara ba sai mutum yayi dan wannan, kaga wannan rida nafsihi ne, buƙatar kansa ce. To ba ta yi ba, sallar dare ba ta yi ba. Sallar dare ba ta yi ba. Amma a zahiri fa, zahiri ta yi, saboda hadisi ya ce in ka yi Allah zai yalwanta maka arziki, sai kai dan a yalwanta arziki. Yanzu kana bauta Allah dan buƙatar ƙashin kanka a yalwanta arziki, yanzu bauta ciki kake yi, ka samu abin shagali. Yanzu cikin ka kake bauta ma ba Allah ba. Za ka yi sallar dare saboda Allah yana son masu sallar dare. Kanu qalilan min al-ma'i yahja'un. Ko wani wuri ce fala ta'ram nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Ba wanda ya san abin da na ɓoye masu sallar dare sai ni, ji Allah, saboda abin da suke aikata. To ka gani malam. Aw an ya tasaddaqa li dab'il baliya. Ba akwai hadisin da ya ce ku tunkuɗa musiba da sadaka da addu'a. Ku riƙa tunkuɗa musibu da sadaka da addu'a. To sai mutum yana yin sadaka ɗin dan a tunkuɗe masa wannan musiba ɗin. To yanzu buƙatar kansa ce. Yanzu ya hada da buƙatar kansa. Ana sadaka ne dan Allah. In ya ga dama ya tunkuɗe maka musiba. In kuma wannan musiban tana cikin aikinka wanda Allah ke so ka yi, sai bar musiba ta tafiya. Shi kenan. In yana so tunkuɗe maka musiba sai ya tunkuɗe maka. Kai dai ka yi don Allah ya ce a yi. Ko? Yau, in ya ga dama ya tunkuɗe maka musiba, in bai tunkuɗe maka musiba ba, wannan kuma dai shi hikimarsa ce. Shi ya san me yasa bai tunkuɗe maka ba. Aw yuqaddima zakata li tanmiyati amwali, ko riƙa ba da zakka saboda a tsare masa dukiya kuma ta yi albarka. Wannan buƙata kansa ce. Ana zakka ne don Allah. Wa yati bi hadhihi al-ibadati min ajli al-haqqi ta'ala, ya zo da su kawai saboda Allah. Walakinahu yas'alu rabbahu an yahaba lahu tilka al-umur, amma ya riƙa roƙon Allah ya bashi wayancan abubuwa bi barakat tilka ibadati, saboda wannan ibadun. Hadhihi al-ibada, wannan ibada, wa in kana sahiha wa mujziya, ingantacciya ce kuma tayi, wa tatarrabu alaiha tilka al-athar, kuma duk abin da ake buƙata na ibada yayi. Idza ishtamalat hadhihi al-ibadatu ala ajza'iha, indai ta cika wannan juzu'o'inta da sharuɗanta. Walakinnaha la takunu ibada lil haqqi al-muta'ali, amma a wurin Allah a baɗini ba ibada bace. Wa ghayr muhtawiya lin niyyati sadiqa, ba ta ƙunshi niyya sadiqa ba. Wal iradati al khalisa, ba ta ƙunshi irada khalisa ba. Bal innaha ibada li ta'miri dunya, ibada ce domin raya duniya, ya samu abin rayuwa. Li ta'miri dunya wala ne lirragabatin nafsiya, saboda a biya bukatun ransa a duniya wuyati. Wala yakuna amalu musaban, wannan aikin bai dace ba, bai samu dace ba. Kama annal ibadati idza kana natijatul khawf min nar jahannam, kamar yadda zama in mutum na ibada dan ka a sa shi wuta, wa shauqi il janna, da begen aljanna, lama kanat khalisatan lil haqqi subhanahu, wannan ibada ba tsarkakakkiya bace ga Allah, ba Allah ake mai ita ba. Na'am. Allah ya gaggauta bayanan malamin Hutari Sahabi. Yana karatun wannan irin wannan abu sai wani ya ce, malam so kake mu koma mala'iku? Ba so ake ka koma mala'ika ba, so ake ka koma wanda mala'ika zai mai hidima.
So ake mala'iku su zama barorinka, shi yasa ake dora ka kan wannan hanya din.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad.
Baka ji labarin wanda mala'iku ke gaida ba? Salamun alaikum tibtum bima sabartum. Amince tabbata gare ku, madalla da haƙurin da kuka yi. Yayi wannan mahallin haƙurin kenan, ai nan ne. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ka gani? Wanda mala'iku ana so ka zama wanda mala'ika zai gaida, ba ka zama mala'ika ba. In ka ci mala'ika, in ka zama mala'ika, ai ka ci baya ma za a ci. Ai ka ci baya. Kai da aka halice ka dan mala'ika ya maka hidima? An lura ai. Kawai mutum ya bincike kan sai abin da zai iya gyara, ya ban ma Allah saura. Shikenan iyakan magana kenan. Sai mutum ya ga kamar abin bai yiwa. Shi kuma nan abin da ya rubuta experience ɗinsa ne, ya bi ta hanyar ne. Shi yasa ya rubuta mana, ya mana bayani, ya bi kan hanyar ne. Shi yasa ke gaya mana wannan. An lura, yanzu misali idan kai malamin makaranta ne, ka yi secondary, ka je ka yi digiri, ka je ka yi masters, sai ka zo kana karanta ma ɗalibanka yadda ake lissafi da yadda ake fitar da kaza da kaza da sauransu. Sai ɗalibi ce wannan bai yiwa. To ya aka shi malam yayi? Shi malam ya aka yi iya shi? Ko dagewa yayi ƙoƙari, yayi himma, kila ma ya zama dakta ko ma ya zama professor akan wannan fannin. Ashe kaga yana yiwa. Da to shi yasa ya dora ka akai. Ai shi wannan littafin an yi sa'a, shi yana lokaci guda, shi abin nan ne, prescription. Mai prescription a cikin harshen magani shine a rubuta maka magani ko a yi maka bayanin abin da ke damunka da maganin da za a baka. To kuma lokaci guda in aka baka wannan takardar, wurin wa za ka? Wurin pharmacy ka karɓi maganunuwa. To yanzu shi imamu shine mai yin prescription kuma shine pharmacy a lokaci guda. Shi zai baka magani, shi zai harhaɗa maka maganin ya baka, ya gwada maka ciwon kuma ya baka magani. Sauran littafai galiban suna ba da wasfa ne. Wasfa shine prescription. Sai su baka prescription din, shi kenan, ka je ka gane. To shi ko zai gaya maka maganin, ya gaya maka ciwon. Saboda haka kawai mutum zai ɗauri ɗamara ne, ya gwada, ya fara daga zero, ya ga ko zai yiwu. Yana yiwa, yana yiwa. To shi ne. Bal innaha ibada li ta'miri ad-dunya wa nail rag'atu. Shikenan, na karanta wannan. Wala ma dhaminatin niyyatu sadiqa, bata ƙunshi niyya ta gaskiya ba. Bal nastati'u an naqula, kai ma muna iya cewa inna mithla hadhihi al-ibadati, irin wa'annan ibadodin da suka ƙunshi wa'annan abubuwan da muke magana, khalisatul lishaytan wan nafs. Shaydan aka yi mawa da kai. Eh mana. Me yasa shaydan aka yi mawa? A ranar alkiyama shaydan zai ce wala talumuni walumu anfusakum. Kar ku zarge ni, ku zargi kawo kanku. Ko kuka bani kafa na shiga. Kai ka ba da kafa shaidan ya shigo ya sa maka wannan mummunan niyya, ka hada da ita kai. To wa aka yi mawa kenan? Shi wannan inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yan siyasa da suna karantawa. Su malaman kuma in za su ba da fasara sai su ba da fasara a birkice. Ai halin da muke ciki, Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka sai mun canza. To ta kaka sai mun koma wurin Allah. Na'am, da gaske ne sai mun koma wurin Allah. Ta ina za a bi? Ta gaba za mu bullo ma Allah, ko ta yamma, ko ta kudu, ko ta arewa, ko ta sama, ko ta ƙasa? Ta ina za mu bullo ma Allah mu koma wajen shi? Sannan ta ina za mu canza? Tunda ya ce la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ka'ida ce zaunanna ta Allah, ba za ta canza ba sai kun canza.
Ita wannan nafsu din tana da hasada, sai an kawar da hasada. Tana da shirka, sai an kawar da shirka. Tana ita sanamu ce, gunki ce, sai an kawar da ita. Kamar wannan karatun da muke yanzu, sai an kawar da wannan gunkin na nafsu. Tana da ruwa, sai an koya mata kyauta. Tana da tsoro, sai an koya mata sadaukantaka. Tana da fushi, sai an koya mata haƙuri. Tana da kaza, tana da kaza. Ko yauwa, tana son kanta, sai an koya mata ƙin kanta saboda Allah. Tana son hutawa, sai an hana ta hutawa saboda Allah. Tana da kaza, tana da wannan. Shine ma bi anfusihim, wa'annan abubuwan da ke ciki. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa qad ablaha man zakkaha. Sai ka kawar da wa'annan abubuwa. To in ka cire wa'annan abubuwan, ka kawar da su, an lura ai, to ka canza. Da mutum yana da tsoro ya koma sadauki, da mutum yana da ruwa ya koma mai kyauta, da mutum yana da fushi ya koma mai haƙuri, da mutum yana da kiwo ya koma mutumin, da mutum bai da kirki yana da ya koma mutumin kirki, da mutum kasala gare shi yanzu ya zama kazar kazar, da mutum kaza, da mutum da yana yi ba dan Allah ba yanzu ya koma yana yi dan Allah, da yana cin haram yanzu ya bari. In kai, in ni na yi wannan, kai kai wannan, wancan yayi wannan, wancan tayi wannan, wannan muka taru duk muka yi, to da mu Allah zai amfani ya canza. Haka manzon Allah ya canza al'umma. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Sai da ya musu tazkiya sannan ya dura musu ilimi.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Salli ala Muhammad.
Ya tsarkake zukatansu daga wayannan miyagun ɗabi'u, sannan sai ya kimsa musu ilimi da aiki, sai suka canza duniya. Haka Shehu Usman dan Fodiyo ya tara mutane radiyallahu anhu, ya tara mutane, ya cire musu wayannan munanan ɗabi'un, ya kimsa musu kyawawan ɗabi'u. Allah ya amfani da su suka kawo canji. Haka Imamu kuma yana rahmatullahi alaihi ya tara mutane, ya canza musu wannan miyagun ɗabi'u, ya kimsa musu kyawawan ɗabi'u, sannan Allah ya kawo canji, ya amfani da su ya kawo canji. Shine ma'anan la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi yasa an je ranar lahira sai shaitan ya ce la talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawo kanku. Me ma'anan kawo kanku? Kuka bani, kuna da hasada, na zo na ce muku daidai ce, kuka yarda. Kuna da rowa, na ce riƙe abinka, kuka yarda. Kuna da tsoro, na ce maka daidai ne, kaka je ka mutu a banza. Shikenan. Ko ba haka ba ne? Duk sai an canza wa'annan abubuwa. Haka canza al'umma shine canza ma bi anfusihim. In aka canza ma bi anfusihim, sai Allah ya gayyara shi kuma sai ya canza. Ban ce mu yan uwa almajiran malam mu muka fi kowa a cikin al'umman nan ba. Ba na da'awan wannan, ba wanda zai da'awan wannan. Amma dai gaskiya aka kwatanta da sauran al'umma, to za a ga bambanci. Me yasa? Saboda an hau hanyar canza ma bi anfusihim. Shi yasa ake ganin canji tsakanin al'umma, tsakanin yan uwa, kuma su yasa suka bambanta da al'umma. Shi yasa kuma ake da fatan za su iya kawo sauyi. Amma in yan uwa suka narke suka koma ruwa fa, sai Allah ya yi da wasu, sai Allah ya yi da wasu, sai Allah ya tado ibo su musulunta, su kyautata niyya su, Allah ya yi canjin da su. Ko ya tashi wasu mutane kawai shikenan, tunda ku ba ku yi. Fa in tatawallau yastabdil qauman ghayrakum. Kuje ba sai a musanya wasu ba ku ba. Ba shikenan ba. To wannan dai shine. Bari mu samu wurin kwana ko? لأن الإنسان الذي يقوم بمثل هذه الأعمال بهذه العبادات, mutumin da yake irin wa'annan ibadu li ahdafin dunyawiya, saboda biyan bukatarsa na duniya, aw al-faza'i min jahannam, ko don tsoron wuta, lam yudkhil irad al-haqqi subhanahu fi ibadati albatta, bai shigar da tsoron Allah a cikin zuciyar shi ba sam sam. Shine albatta. Hatta ya tahaqqaqa shirku, sai kuma kaga shirka ta tabbata a wannan lokacin. Sai ga mutum ashe dan ƙaramin mushriki ne, yana bauta gaban mutane ko yana bauta ma nafsu dinsa. Wa inna ma abada sanamal kabira, ya bauta ma wani babban gunki ne faqat kawai. Inna ummal asnami hiya sanamun nafs. Wacce ce uwar gumaka? Aka ce nafsu. Nafsu uwar gumaka. To yanzu dai ga ciwo ga magani. Allah taimake mu mu sha mu warke.
Muhammad. Insha Allah za mu yaya da zango a nan. Mun yi taɓa lashi. Amma dai karatun yau ya ba da kashi ko? Yau dai bulala akai. Kuma lalle bulalan nan ban san wanda ta keɓe ba. A aka baka cewa babu, amma dai kam da gaskiya dai mu dai muna duk muna ruwa. Sai dai Allah ya tsamar da mu kuma. Amma dai alhamdulillah, kada mutum ya yanke ƙauna. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ba wanda ke yanke ƙauna daga rahaman Allah sai kafirai, sai kuma abin nan tababbu, illa alqaumul khasirun a wata aya. Kasantuwan Allah ya dora ka akan wannan har ka san ciwurukanka da damuwoyinka, shi wannan babban mataki ne. Wannan nan bai san mataki, bai sani ba, kuma ba shirye yake sani ba. Bai sani ba kuma shirye yake sani ba. Ko ba ba? Kai da Allah ya dora ka akan hanyar ka sani, yanzu kai ka san matsalolinka, ka ga abin da ya rage maka illa ka kaskantar da kai ga Allah ta'ala ya yi maka taufiki, ka yi abin da yake so daidai gwargwaron abin da kake iyawa, ka bar ma Allah saura. Kaga wannan ai babban nasara ce. Yawwa, nasara ce babba. Saboda ka kar mutum ya fidda rai, kada ya ce ya yanke ƙauna, kada ya ce ba zai yiwu ba. Cewa ba zai yiwu ba yanke ƙauna ne, yanke ƙauna ne. Ka fara daga zero, ka ɗauka yau za ka fara, daga yau za ka fara. To insha Allah ta'ala daga zero, daga zero sai nawa? To daga ɗaya sai nawa? Daga nan har ina? Har 100, har ba iyaka. Daidai gwargwadon abin da mutum yake nasibinsa zai samu insha Allah ta'ala. Ya fi a ce baka sani ba, ya fi a ce cikin lalube kake cikin duhu. An lura? Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.